Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan jinkiri da muka samu saboda shigo bakon namu. To Adama, barkanmu da dawowa.
Barka.
To madalla, to mu je ga wato a yau bakon namu dai ba kowa bane face matashin dan siyasan nan kuma shugaban Kanawa 44 Local Government na nan Abuja, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji. To Dan Alhaji, barka da shigowa.
Barka da wannan gabatarwa.
To madalla, kai kama karafa ba.
Shugaban 44 Kanawa ko local government, barka da shigowa.
Hajiya Adamu, barka da wannan lokaci. Barkan mu da safiya.
To madalla. To a bari mu fara da batun wannan faɗuwa ta shugaba Tinubu, ko mu ce 'yar zamiya ce ko tuntuɓe kawai ya ci ya faɗi, amma an ɗauki abin kamar wata matsala. Wasu su ce yana asibiti, wasu wani ma na ji ya ce ai ya mutu.
Ɗauko Malam Umar, shugaba ne fa, dole a kan ba mu abu.
To me yasa kake ganin irin waɗannan, duk da fadar shugaban ƙasa tana ta jawabi akan zamiya ce kawai? Ko shekarun baya kaɗan Joe Biden na Amurka shi ma ya yi irin wannan zamiyar ya faɗi. Akwai shugabanni da yawa da suka faffaɗi a wajen taruka wannan ba, amma ya kake kallon, wai me yasa ake kambama mu a Najeriya komai adawa ce ko kuwa?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Hajiya Adama da Malam Umar, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To gaskiya duk dan kishin ƙasa a ce Erdogan dan shekara shi ma 80, ana cewa President Tinubu 74, 75, amma ya fi shi kuzari da lafiya, har sai tashi yake da zai karɓi atisayen na sojoji. Wannan abin kunya ne.
To ai shi a ƙasarsa yake, ya kuma san tsarin sojojin.
Ai Malam Umar, muna da ɗan Najeriya a diplomasiya da ya san tsare-tsaren da ya shafi harkokin tsaro da harkokin irin wannan faretin ban girman da ake shirya ma shugabanni a duniya. A ce shugaban mu in ya je, shugaban ƙasar Turkiya sai tashi.
Amma yanzu kafin ka ci gaba, kafin ka ci gaba, yawa shine abin da nake so in ce, wannan yanzu rigar sharhi ka sa.
Yawa.
Ba ta APC
ba ta adawa.
Yawa, ina so in ji hankalin ma mutane. Duk sanda Malam Umar Gombe ya kira Sanusi Dan Alhaji a Kaftan a shirin sharhin jaridu, to ni dan Najeriya ne tsintsa, ba dan jam'iyyar APC ba ko dan kaza ko dan Kano ko Bahaushe ko komai ba shi bane. Kawai dan Najeriya ne cikakke, da Najeriya ce ta ɗaya, Najeriya ta biyu, Najeriya ta uku.
Saboda haka amma yanzu da ka fara da adawa ka fara, ai ba da wannan rigar ka zauna ba.
Hajiya
Adama, ina gaya miki ni dan Najeriya ne. Idan shugaban Najeriya je Turkiya ya cinye shugaban ƙasar Turkiya Erdogan, daɗi zan ji.
Gaskiya.
In ya je Amurka ya cinye Donald Trump, daɗi zan ji. Ka fahimci ni, Malam Umar. Saboda haka shugaban Najeriya ga yadda ma ya dressing Wallahi ko dan bola aka samu haka akan titi a Turkiya aka ce wannan shi ne shugaban Najeriya, haka takaici.
Ba ta yi ba.
Me yasa in Kashin Shatima ya je
Ba zai sa suit masu kyau haka, eh.
Ai kayan sun mai yawa, ba a ganin hannun shi. Sannan overall din da ya sanya wannan ta riga sanyin, shi ma Erdogan shugaban ƙasar Turkiya ai irin ta ya sanya, amma ta mai kyau. Idan Kashin Shatima ya je United Nation, ɗaukar dressing yake wanda zai ja hankalin duniya. Muna jin daɗi.
Erdogan ɗin ma ya girmi ci.
Ya girmi Tinubu a haife, amma ka duba yadda ke nuna gogewa harkar mulki. Me yasa mu shugabanninmu ne sai ga in kana kallon al'amarin, Malam Umar, takaici sai ne me kashe ka. Saboda haka ni tsakani da Allah, yadda na ga President Bola Ahmed Tinubu ya wannan tuntuɓe, shekaru sun ja, amma fitinar mulki ita ce masifar 'yan Najeriya da Afirka. Irin su President Bola Ahmed Tinubu ba abin da ka nema Allah ya hana ka. Komai Allah ya ba President Bola Ahmed Tinubu, amma ba shi da cikakkiyar lafiya. Wannan faduwar tuntuɓe ne a Hausa. In an ce zamewa ba shine zamewa ba, in an ce faɗuwa ba shine faɗuwa ba. Shi tuntuɓe kai wani abu ne ya tare kafa ka ɗaya ko da kafa ka guda biyu, kai taga taga zaka faɗi baka faɗi ba. Saboda ka President Bola Tinubu ba faɗuwa ba.
Ba faɗuwa ba?
Ba faɗuwa, tuntuɓe ya ci, Malam Umar. Ina nufin ba yanke jiki ya faɗi ba.
Oho,
sannan ba zamewa ya ba, wani abu haka ya zamar da shi ya faɗi, tuntuɓe ya ci.
A sun ce wai wani ƙarfe ne haka wannan
tare fa suke da Erdogan. Wato in ka kalli bidiyon da kyau,
wai wani ɗan ƙarfe ya taka haka.
To yanzu dan ƙarfe a ce shugaba fa, shugaban ƙasa fa ya wuce zancen wasa, Malam Umar. A ce baya da kuzarin da ɗan ƙarfe zai. Saboda haka dai, Malam Umar, na gaya maka ni akwai takaici na da alhini a bayyana sirrin lafiyarsa ne.
Oh, to na gani.
Ai shi ma Erdogan ɗin za ga lallabawa yake. Misali nake baka ai, domin ya shekara kusan 80 shi Erdogan ɗin. Shi ma Joe Biden Amurka, wannan gigin tsufan ya sanya da kansa masu hankali suka ba shawara cewa ka janye kamar Kamala Harris. Kamala Harris mace ce kuma tana da ƙoshin lafiya.
Kuma yadda ya janye.
Kuma yadda ya janye saboda kishin Amurka din.
Ai Amurka First ɗin nan ba magana wasa bace, Malam Umar. Ko a ce great Amurka great again ko?
Again, eh.
Yawa, wanda taken Donald Trump.
Haka.
Saboda haka dai ni abin da nake so ka gane, Malam Umar, gaskiyar lamari shine mu Najeriya muna da jan aiki a gabanmu. A ce duk lafiyayyun mutane 'yan shekara 45, 55, 65 masu kuzari wanda suna azama, suna takawa takawa ta mai mulki. In na ga irin hotunan Janar Sani Abacha ana tafiya gurin taro, kafar gaba tana bin ta baya, alaji, sai ka ji kamar ka ɗauki hoton ka rungume matsayin kan ɗan kishin ƙasa. Idan Kashi Tima na magana a United Nation, daɗi muke ji, Malam Umar. Ka ji irin speech ɗin da yake yi da kuma yadda yake nuna shi shugaba ne kuma yana wakiltar Najeriya. Ko da ka aje siyasa, irin a ce ka da matsala da Kashi Tima a wasu bangarori, amma ita shi wakiltar Najeriya a tarukan duniya da tattalin arziki da aka yi kwana-kwanan nan, ba a fi sati ɗaya ba. Idan ka ga yadda yake magana da duniya, ya sa riga irin ta shugabanni masana tattalin arziki a duniya, sai ka ji daɗi, Malam Umar. So da in Tinubu ya samu matsala, ba Tinubu ne ya samu matsala ba, President Bola Ahmed Tinubu.
Najeriya ce.
Najeriya ce. Mu Najeriya muke kallo. Na fi son Najeriya da President Bola Tinubu, na fi son Najeriya da jam'iyyar APC. Bambanci yake nan da sauran mafiya yawan masu sharhi. Saboda haka mu magana ta gaskiya shine jiya an yi abun kunya, duk da dai kaddara ce shi na jiya, amma abun kunya shine ta tozarta cewa da gani aka yi shugaban ƙasar Senegal ɗin nan matashi ya tuntuɓe, za a ce a wannan tuntuɓen ne. Amma ɗan shekara 80 ko 70 ko 90, don President Bola Tinubu ba ka da tabbatancin ka ce 74 ko 84 ko 94. Ni dai an ce min abokin Obasanjo ne, misali nake baka wani.
A, ba abokin shi ma ya sha cewa kaninsa ne shi Obasanjo.
Oh, ƙani ne.
Bari mu gwama wasu abubuwa guda biyu. Ana ci gaba da bankaɗo wasu zaratan sojoji da ko in na ce zarata kamar mun koɗa su ne, wasu sojoji da suka yi juyin mulki ko da suka yi yunkurin juyin mulki.
Suka so su yi, yawa.
Yawa, ana ci gaba da kakkame su, kuma an bankaɗo cewa nufin su farko ma shine su kau da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da ministoci, sannan da wasu da suka yi targeting. A gefe guda kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na nuna cewa ai Najeriya ta fi muni a ƙarƙashin demokuraɗiyya na Tinubu, ƙarƙashin Tinubu, sama da gwamnatin soja. In muka kalli waɗannan abubuwa guda biyu, ya kake ganin yunkurin juyin mulkin da kuma matsayar da Atiku Abubakar ya
Na farko dai, Malam Umar, kamar yadda ka faɗa, yunkurin juyin mulki, mu 'yan demokradiyya ne tsintsa gaskiya, ba mu buƙatar ra'ayin baƙin mulki na soja.
To, baƙin mulki.
Ina tare A baƙin mulki da na soja ai, Malam Umar, ai mulkin da baka da wanda zai zo ya ce gyara can, gyara can, kawai in ya tashi ya a cikin mafarkinsa, a cikin baccin shi wani mafarki, Cewa da wani da wani suna farmaka shi, duk darajarsa a ƙasa da kisin shi, sai sa a harbe su ko a kama su ko a ɗaure su.
kawai sai ya aiwatar.
Ai Malam Umar, ni ban taɓa in an shiga tsarin matsala a demokuraɗiyya, burin da muke shine da fatan mu da addu'a mu shine Allah ya kawo wani demokuraɗiyya mutumin kirki ya gaji wannan wanda aka samu matsala a hannunsa. Ba wai tsarin ba ne mai matsala, shi wanda ke jagoranta tsarin. Mu kullum bambanci mu da sauran mutane, ba tsarin demokuraɗiyya ba ne yake da matsala.
Na me yake da matsala?
Yadda ake jagorancin demokuraɗiyyar a Najeriya.
Ka yadda da magana Atiku kenan?
Eh, to ai in ya ce garin mulkin soja, sai ga to me garar? Duk mutane da masu faɗan yancin albarkacin bakin su, duk mutane da suke da ra'ayin yanzu, inda ba dan soja ya shiga ba, ina so in gaya wa mutane da Allah ya sa yadda aka faru Najeriya da Sir Abubakar Tafawa Balewa, wannan tsarin da aka yi na Sidan Zik na ceremonial Da ba a rushe wannan tsarin da aka taho ba zuwa yanzu shekara 64 ake magana ko da Shida kai.
Da ba a rushe shi ba. Da shida ma.
Da yanzu ba matsala a firamare a Najeriya, da yanzu ba matsala a asibitoci a Najeriya, da na titunan ba wani titi mai rami ko mara kyau, da tun mun ci gaba. Wannan bakin mulkin da aka riƙa yin juyin mulki na soja, wane ya harbe wane, wane kifar da wane, wane ya ɗauko process mai kyau.
Sun mai da Najeriya baya.
Sun mai da Najeriya kawai ganima, kawai sai in sa bindiga in yi tim a cikin sojoji, kawai a kifar da wane. Duk inda aka ci gaba a duniya, ina aka yi haka? Ai mu da ma dan kyau kyau akan tsarin wasu ƙasashe, ka gane Malam Umar, din ka wannan ƙasashen da ake mulkin soja, irin su Afirka, irin su wannan Burkina Faso, irin su Mali, kamar fagen yaƙi ne fa, garin duk kauyawa ne fa. Din ka je garin ba abin da zai baka sha'awa. Sai ka ɗauka ƙasa ta shekara 60 tana mulki, tana da arzikin man fetur, tana da ma'adanai, amma ba za ka je ga ƙasa ta samu ci gaban da 'yan ƙasar ake rayuwa cikin kwanciyar hankali da bunƙasa tattalin arziki. Saboda haka, Malam Umar, tsarin da Atiku ya faɗa shi siyasa ce. Saboda da yanzu da shi ya mulki ko yake kan mulki, ai shafa da Bola Tinubu ya riƙa suka wasu manufofin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa ba haka ya kamata a tafi da Najeriya ba. Amma ni na tabbata irin da ya salon mulkin Buhari, na fi gamsuwa da shi Ina fatan ka fahimci da Malam Umar akan salon mulkin President Bola Tinubu. Ta ɓangaren siyasa ne shi Tinubu ke ɗauka wasu matakai, amma ba za a ɗauki tribalism da ake gwada a cire ministan tsaro na Najeriya Badaru daga Jigawa, datti da mutumin kirki, a kawo Christopher Musa ba, ba dalilin cewa ga inda Badar ya gaza ba. Ka fahimci ni?
Ba da An faɗa.
Babu. Sannan an cire INEC chairman Mahmud Yakubu, aka tafi aka ɗauko mutumin da bai ma yadda ana adalci wajen zaman Najeriya a matsayin addinai guda biyu ba. Yana cikin wanda suke cewa genocide ɗin da ake kisan Christianity, kisan Kiristoci.
Amma ba cire Yakubu aka yi ba.
Eh, ai da wa'adin shi ya ƙare. Ai a hukumar akwai wanda ke cikin hukumar yake bibiyar aikan hukumar, ka gane, ba a ɗauko daga window ba.
Ya lakanci aikin su.
Ya lakanci aiki. Akwai kuma shonin zaɓe, Malam Umar, institute ne mai zaman kanshi fa INEC.
Adamu, me
Amma sai aka ɗauki ɗora.
Baka shi Christopher Musa da kace an cire Badaru, baka ganin cancanta ce ta sa aka sa shi?
Ai ki fahimta, ba yadda za a ce an cire Badar kuma a ɓangaren, tunda ai siyasa ake yi. In cancanta ce, shi ba da Bola Tinubu ba ya cire shi a kawo wani ba, in wancan din ya gaji ko cancanta ce.
To ai zaɓe ne shi wannan.
A'a. Yawa, to ai da ka zaɓa sai ka zaɓo ko misali, ai zaɓen ne da aka Tinubu ya sa ya zaɓo Badaru Abubakar. Ni na gaya maka ba a faɗi inda Badarin ya gaza ba, kuma bisa duka alamu an yi fatan cewa Christopher zai zo da sauyi. A ƙasa ne babu sauyin a yanzu. Misali nake baka, babu bambanci tsakanin Badar da Christopher. Ina baki misali gudu, ai na gaya maki cirewar da wata niyya ne, ba da kishin ƙasa ba. In dan kishin ƙasa ne, dan ƙwarewa, ai ma mun goyi ba, Malam Umar. Sannan aka zo aka ɗauko Mele Kyari daga Borno, yana NNPC manajan group manajan director. Aka kawo wani Bayarabe, wani ɗan addini daban daga jihar Kwara. Sannan ka zo ka ɗauka Ganduje daga jihar mu.
Amma Mele Kyari nan ya Ya ɗana kujerar nan.
Ai ba Malam Umar, dama ai ba ci aka yaɗana ba. Me matsalar sani aikin ka ni ina so ka gane, ban ce fa a cirewa da laifi ba ne. Me yasa ake cirewa nan? Wanda kuma ake sawa cancanta ce ko a balansin ake so a yi na addini ko na wani bangaranci? An cire Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, daga shugaban jam'iyya na ƙasa ba dan wani laifi ba. An kawo minista da ke kan kujera daga jihar Plateau nan tawe an saka. So da muna kallon abin kamar wani yaƙi ne na ƙarƙashin ƙasa da ake yi da wasu al'umma da suke bin wani tafarkin wani addini ba dan sun yi laifi ba. Ni ban taɓa kallon wanda yake addinin Kirista ya mun laifi.
Amma Ganduje laifi ba laifi yayi ba, amma kujerar ce ba ta yankin da ya fito ba. Wannan kuma an yi ta bayani.
To kaga cikin matsalar Najeriya da ta kashe mu, ba za mu ci gaba inda an tafi a haka, shine kawai wai in kalla wai sai wani yanki, ba wai wanda ya cancanta ba. Duk wannan abin da za mu dawo daga wannan mafarkin ko wannan magagin cewa Adamu ta cancanta, ya kamata a bata dama. Amma na ce a Adama ai Jigawa ce, ko kuma a Adama ai ba Hausa Fulani ce, ka a bata dama.
Ni Jigawa ce.
A'a, ka ga ma ina ce, ka gane Malam Umar, ka fahimce ni Malam Umar. Saboda aka ce ai ba za a ba Umar Gombe ba saboda Umar dan Gombe ne kawai, shine laifin ka kai a duniya. Allah ya ka a Gombe, wa kai ma laifin? To shine matsalar Najeriya.
Bari mu je jihar Kano saboda ƙarancin lokaci. Bayan ficewar Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar NNPP, zuwa jam'iyyar APC, kwamishinoni da wasu masu riƙe da mukamai suna ta ajiye aiki. Ko jiya da yamma mun ga minista, kwamishinan tsaro da sakataren jin daɗin hukumar jin daɗin alhazai da waye, Duka suna ta ajiye ayyuka.
Lamin Sani Dan Baffa.
Kamar wannan ba sakina dafe ba ne ba kuwa, tunda Madugun ma ya ce su je su ci gaba da yi saboda zufar su ne a gama gwamnatin
Ka san in gida ya kai gida, to akwai masu rajin kare mutuncin uba ko da ko a wani hali. Ba za su iya yadda a cikin 'ya'yan wasu su riƙa gwabo cewa ai baba ya tsufa, ko baba ai matsalar baba kenan, ko baba ya fara rudewa. To wasu, wato abinda yake faruwa da Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso,
Shiri ne.
To ta wani ɓangaren ka kalle shiri, ila shirin kashi 20 ne ko 30, amma dai reality da hujjojin da suke a hannunmu, matsalar ta kai kashi 70 ko 80. Ba dai irin Ganduje da Kwankwasa ba ne, da yanayin faɗan da yanayin rabuwar ba iri irin da Ganduje ba. Amma shi na Abba, Abba fa a Kwankwasiya Bambancin daraja Abba a Kwankwasiya fa kamar darajar head boy ne a cikin ɗalibai, ko darajar prefect a cikin ɗalibai, ko darajar monitor.
Me ya bambanta su?
Misali yau in ka cire monitor, an yana kan kujera, ai shi ke da aji misali a kallo a ido. Amma da zai daina zuwa makaranta, akwai matsala a ajin?
Babu.
Idan aka cire shi, Wani ya zo ya karɓa, tunda in bai nan ma akwai da bai zo makaranta ba.
wani zai yi aikinsa.
Misali za ka ga ajin, misali nake baka dai, ba monitor ba ne karatu.
Ba monitor ba ne aji.
Shi Abba dai kana nufin ba kowa ba ne kenan?
A tsarin Kwankwasiya, ka gane me nake nufi, Malam Umar. Ai na ce maka yanzu misali monitor ko head boy ba shine shugaban ɗalibai ba? In aka cire shi, ya nuna cewa an karya makaranta ko kuma makaranta ta karye.
Shine ai yanzu ma wane ne principal ɗin to na makaranta?
Yawwa, ai shine madugun kenan, ai shine mai makaranta misali.
Amma waye gwamnan kuma?
Ai shine nake ga, ai shine bambancin, ai monitor ne da principal kamar yadda ka faɗa.
To amma Me yasa za su dinga sauka akan mukamansu ne?
Yawwa, Hajiya Adama, na ji daɗin wannan tambayar. Ita Kwankwasiya, saboda Malam Umar Gombe ya san na yi, kuma yanzu sharhi nake, ba ɗanta ba ne ni, ba kuma makiyinta ba ne ni. Saboda haka ina iya kalla 'yan Najeriya ko 'yan Kano.
Yanzu kai ba ɗan Kwankwasiya ba ne.
Ba ɗan Kwankwasiya ba ne ko ba makiyin Kwankwasiya ba ne.
Kila kuma gobe ka iya komawa.
A wannan ai kila gobe daban a ji kila, Malam Umar. Yanzu dai a matsayin mai sharhi kuma wanda na san Kwankwasiya, Kwankwasa aƙidoji ne na wasu manufofin tsarin shugabanci ke tafiya akai, ake girma shi akai. Ba Kwankwasa ne ake bi a matsayinsa na wanda yake ko ya fi kowa kyau a Kano, ko ya fi kowa ilimi a Kano, ko ya fi kowa komai a Kano. A'a, tsari yake da shi na manufa, na wani blueprint a harkar shugabanci.
Wanda mutane suka yarda.
Wanda mutane suka amince da shi, tsarin aka amince, ba da Kwankwasa yake jagoranta tsarin, aka yadda shi ya zama jini da tsokar tsarin, ba zai iya juya ba. Yau in ya juya akan wannan manufofin, shi ma mutane su Kwankwasiya irin manufofin Kwankwasiya din ba tare da Kwankwasa ba. Saboda aka Abba Kabiru Yusuf ya a gurin wanda suke aje mukamai ba za su zauna ga mutumin da ya ci amanar yadda da amincewar da ya sa aka zaɓe sa ba. In APC ake so a zaɓa, ya Gawuna ne. Gawuna ya fi Abba komai a siyasa, komai. In na ce komai, ya bi shi basira, ya fi shi iliminta, ya fi shi gogewa, ya fi shi komai. Amma uba ne ya tsaye da shi ya ce wannan dan ku zaɓe shi, in ya zama gwamna, abinda nake a hakan ɗaliban makaranta shi zai yi, abinda nake asibitoci shi zai yi, abinda nake wa mata shi zai yi, abinda nake wa matasa shi zai yi. Kai yadda na riƙe Kano a matsayin kamar gidana ko gidanmu, irin wannan rikon Abba zai mata. Saboda haka akan wannan amincewar da imanin aka zaɓa Abba. Ka fahimci ni, Malam Umar?
Kai ma yanzu kana ɗauka a matsayin cin amana ce wannan?
Ai Abba, duk ba Kano a duniya da ya zaɓa Abba ƙuri'a miliyan 1.26 a cikin zuciya na san miliyan 1 da dama suke, kuma zai gani.
Miliyan 1?
Miliyan 1. To ai mutum 26,000 kila su ne suke da mukaman advisor, kwamishinoni, kila wasu 'yan kwangila a ciki. Iya wannan 26,000 ce ƙuri'a Abba. Amma wannan miliyan 1 wanda aka zaɓe aka ƙi zaɓar a Gawuna, aka ƙi shiga APC, ana fara ganima a APC, Ganduje faɗin Kwankwasiya ne ya fita. Wannan fitar da ya fi aka ƙi bin shi a karɓi wannan abin da ke hannun shi, wanda mutanen Kwankwasiya ne suka yi wahala wajen zaman Ganduje gwamnan Kano. Kamar ni, Malam Umar. Amma da suka akan manufofin suka ƙyale shi, duk da fagwal ne a hannunsa. Yanzu fa shi Kwankwaso, inda zaka san ita gaskiya tana tsaye tsaye take, ka gane, ba ta lankwasa. Waɗanda fa suke kan ikon gwamnati ne, suke da kuɗin gwamnati, suke rayuwar gwamnati ba, suke ajiya, suke bin layin gaskiya da dauda. Misali kamar abu ne aka zo aka ce ga gaskiya a matsayin gaskiya, kuma misali ga san zuciya da zaka iya biyan bukatunka, amma sai kalli cewa a to in fa na bi wancan buƙatar, kamar fa barawo ne, ga kuɗi fa ya kalla a hannunka, aljihunka, in ya riƙe bindiga nuna maka fa zaka bashi. Misali nake baka, Malam Umar. Saboda kaga in ya nuna bindiga zaka bashi. Shi kuma wani yana son ka bashi kuɗi, yana jin yunwa, yana jin komai, amma saboda ya san in ya karɓi wannan kuɗin ba haƙinsa ba ne, sai ya haƙura da yunwar. Ka fahimci ni, Malam Umar? Saboda haka fahimtar rayuwa ne, su ba za su iya shiga gwamnatin da za ta ci amanar mutanen Kano da aka zaɓe ta dan dalilai ba, domin Abba dalilai sa aka zaɓe shi. To yanzu dalilan inda dan kawai APC ake so a yi Najeriya, APC Kano, APC, ai da ba a yi Ganduje ba. Kar manta lokacin tun NEPU fa.
Amma me ra'ayinka game da zaɓen 2027 a jihar Kano din?
Malam Aminu Kano.
Malam Umar, ban tare numfashin ka ba, ni har yanzu ban ji ansar da bai bani ansar da ya gamsar da ni ba.
Akan me?
Akan dalilin da yasa suke sauka akan.
To yawwa, ai na gaya miki, kamar mace ai za ga mai kuɗi, amma ba a san irin inda ke samu kuɗaɗe ba.
Ga mai mulki ko ga kuɗi.
Ga mai mulki ko ga kuɗi. Sai ta ɗauki ga malami bawan Allah mai tsoron Allah, mai gaskiya, mai kaza, amma ba kaza, ba mota, ba gida mai kyau, ba kaza, amma dan ta zaɓen makanta da 'ya'yanta rayuwar da take ganin cewa za ta gamsu har ga Allah ta zaɓa.
Bar mai kuɗin.
Sai ta aje mai kuɗin da take ganin kuɗin nashi akwai alamun tuhumomi. Kayan Abba Kabir Yusuf.
Amma ba matan yau ba ko?
Ai ba a gari bai karewa. Kina jina? Kayan Abba Kabir Yusuf haki ne.
Adama, gaskiya matan yau bai.
Aji Adama, kayan Abba Kabir Yusuf haki ne na mutanen Kano, ba kayansa ba. Wannan juyawar da ya yi.
Na yi imani da Allah, duk mutum da Abba Kabiru su ciki har da ni.
Wannan shine dalili kenan.
Ai cin amana ne da ha'inci, butulci ne yake zagi cewa duk mutumin da ai addinin Musulunci ma ya hore, Malam Umar.
Na gane.
Mu a matsayin mu na musulmi da aka ji, Malam Umar, cewa sakamakon wanda ya maka kyakkyawan abu, kyautata masa.
Kafin mu buɗe layukan waya, Kama jazawul ihsan.
To Kwankwaso Da 'yan Kwankwasiya su ne suka yi wa Abba aiki kashi 99.
illa ihsan.
In yayi to yayi ƙwaya ɗaya ne. Zan maki rantsuwa cewa kashi 99 na nasararsa Kwankwaso ne da Kwankwasiya. Shi kashi ɗaya ba da, in ma ya baya kenan. Ƙuri'ar Kano da ta zaɓi Abba Kabiru su, wanda ya zaɓi Abba dan Abba ba dan Kwankwasa ba da Kwankwasiya, ban jin akwai kashi 1 cikin 100, 99.
Amma akwai wata waƙa fa da aka yi wacce take wanda ta yi tasiri.
Kamar Malam Umar.
Wannan na Abba gida gida.
To ai shi ma mai Abba gida gidan da A'in Jafar da suna gurin Kwankwaso, za su ƙara yin wani wanda za a ce gida gida din.
Gaskiya. Gaskiya.
Ku jira ku gani wanda ya waƙar da wanda ya sa aka yi waƙar A'in Jafaru.
Amma ba zai karɓi kamar
Wannan layin fa barkiji mutanen Kano, na so in ba Malam Umar tarihi tun zamanin jamhuriya ta farko har aka zo to a zo ɓangaren NPN da PRP mana, Malam Umar, Shagari da Abubakar Rimi.
A ba mu da lokaci.
Ai Abubakar Rimi PRP ta kawo shi misali, sai aka duk abin da ake na manufofin PRP.
Shagari dai da Malam Aminu Kano, ana ba.
Ai bayan an yi A'a, ai Shagari ai farko su zaune da Malam Aminu Kano, Malam Umar, tun ne fa ai aka NPN misali da baka.
Amma PRP ai kace da NP Da NPN.
PRP. Ta Shagari ba.
Eh, to sai dai mu ce Malam Aminu Kano ko?
Ai Yawa, ba Malam ai shi nake so, ba Rimi ba.
Yawa.
Malam Aminu Kano ke so in faɗa. Duk da muna kan aqidar Malam Aminu Kano ta san talaka, ta yaƙar jangali, ta yaƙar kaza, ta yaƙar kaza, duk ka sani, Malam Umar. Amma da ya tashi daga layin girmamawa da mutunta asalinsa na Malam Aminu Kano, Duk da wata 6 ma Allah ya ma Malam Aminu Kano da suwa, amma sai da Sabo Bakin Zuwo sanata ya ga ƙarshen siyasar Abubakar Rimi da wannan cin amana ya karɓi da tayar Rimi har ya mutu bai ƙara dawa akan harkar gwamnati ba.
Sai da ya rasa kujera.
Saboda haka Abba Kabir Yusuf, in dai kanan da na sani ci, to ina faɗa na maimaitawa, ya ci amma fa ya cinye.
Taliyar ƙarshe kenan.
Ba taliyar ƙarshe ba, ai taliyar, ai in ka ce taliya ma ya ja kenan da yawa. Ai shi da Abba Kabir Yusuf ya yi mulki na wata 31 cikin karsashi, cikin farin jini, cikin gamsuwa da mutanen Kano suka bashi. To amma tun da ya raina abin da ya faɗa na hujja cewa akwai matsala a NNPP, ni na yi aiki a National Secretariat ta jam'iyyar NNPP, na san abin da yake faɗa siyasa ce, ba gaskiya ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, da yake cewa babu yadda za a yi, akwai manyan project na shugaban ƙasa da zai a Kano amma sai ya koma APC. Wannan dalilin zagin shugaban ƙasa ne kuma zagin jam'iyyar APC ne, domin ai akwai jihar Katsina in an yamma da Kano, wani project ne na musamman da President Bola Tinubu ya kai saboda gwamnan jihar Katsina duk kwaraɗa dan APC ne. In kai gabas da Kano akwai Jigawa, wani project ne na musamman da President Bola Tinubu ya kai wa Jigawa dan arzikin tana APC ya tsallake Kano.
Amma Kano
In kayo kudu, in kayo kudu, Kaduna, Kaduna babbar jiha ce a arewa da Najeriya.
Kano daban ce.
Misali, wani project ne aka yi wa Kaduna dan ita ya jam'iyyar APC ce, ba yawa Kano ba? So da kana so in ga maka, Malam Umar.
Amma dai ma'ana Kano daban ce ai.
Eh, duk da daban ce ai, da na gaba ake gane da ruwa, Malam Umar, kafin mu zo ai ba kamar Kaduna arewa ko kafin Kano ta shigo APC. To me aka yi ma Kaduna, Malam Umar?
Mu je yanzu a gurguje, A gurguje kafin mu buɗe layukan waya.
in mafaɗin magana.
Ina so in san matsayinka game da yadda kake kallon zaɓen 2027 a jihar Kano. Ka kauce wa tambayar nan.
A'a, ban kauce, Malam Umar. Abin da nake kallo shine
Yawa, don yanzu an haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Wannan abin na Abba ai babu ƙarfi, ƙarfin gwamnati daban, ƙarfin gwamnati a Kano.
Ganduje da Barau.
Muna faɗa in mun ce a Kano, dan Jigawa sai ya ce shi a Jigawa, wannan ba mu ga laifi ba. Dan Katsina ce Katsinan shi, dan Naija ce Naija, dan kowa ya ce garin su. Ita Kano ba ƙarfin masu mulki ke ba da nasarar zaɓe a Kano ba. Duk wannan kujerar da suke yanzu da Abba Kabir Yusuf da sauran 'yan majalisu, irin haka ne Ganduje yake da Gawuna. Irin wannan ƙarfin da ake da shi a yanzu da gwamna Ganduje da deputy gwamna, gara ma deputy gwamna da shi na Abba Kabir Yusuf misali yana Kwankwasiya. Sanata da a lokacin wannan ba ko ƙwaya ɗaya misali a Kwankwasiya, duka sanatun suna APC. Rep ɗin nan gabaki ɗin suna APC, state assembly duka suna APC. Da wannan gayyar da wannan ƙarfin da ake ganin akwai shi a yanzu, shi bin sai ta kayar ƙarfin. Ina fatan ka fahimci ni, Malam Umar. So da ba sabon abu ba ne in an je Abba Kabir Yusuf ya faɗi, APC ta faɗi a Kano, in dai an tafi a wannan layin wanda suka gina jam'iyyar APC da manufar ta yi kyau, su shiga su takara, su yi kaza, su yi kaza. Yanzu an zo an ce ba a buƙatar su domin ɗauko Abba Kabir Yusuf. Kuma Abba Kabir Yusuf ɗin da kowa ya sani ba zai iya cin mazaɓarsa ta Taranci ɗisu ba a Gwale, ba zai iya cin ƙaramar kumar Gwale ba in ba Kwankwasiya. Shi Kwankwaso.
Amma a tunaninka, saboda babu isasshen lokaci, kana ga idan har za a maye gurbin mataimakin gwamna, Da yanzu yake Alamun Gwarzo ba.
Dan garinmu ne shi deputy gwamna. Mahaifinmu ɗaya.
Yau wato kana ga kamar waye za a iya samu wanda tafiya za ta dace?
Shi amincin tsarin da aka bawa mutane suna cewa wane da wane da wane.
Wasu na cewa
2016, 17, 18, duk gano da ke gwamna ba a ma gawa kanku sai fito da shi ba, sai fito da Abba Kabir Yusuf, wanda ba sananne ba ne. Ka fahimce ni ba da za ka yi ranting ɗin shi. So da ita Kwankwasiya tsarin ake yi a Kano. Idan ni Sanusi Dan Alhaji Kwankwaso ya kawo tsaida a gwamnan Kano, ina maka imani da Allah yana kada Abba Kabir Yusuf har a Gwale, ba wai har a Gwale inda aka haifi Abba, kai har a tsaron Lisa Taranci mazaɓar da aka haifi Abba. In dai zan yi takara da Abba a tsarin Kwankwasiya, to yana da fita ɗin Abba in Kwankwasa ne tsaye da ni. Ka fahimci ni, Malam Umar, domin Abba ba shi da capacity da ya wuce nawa.
NNPP ba ta da barazana ga duk wanda za ta iya tsayarwa nan gaba.
A'a, shi ne ce maka ai ba NNPP ba ce masa ba a san jam'iyyar da Kwankwaso zai shiga ba. Misali, tsarin Kwankwasiya ake magana.
Kwankwasiya, Tsarin Kwankwasiya.
Na fa Abba Kabir Yusuf capacity a siyasa, na yi gwagwarmayar da Abba in
A'a, na ji. Ai mu abin da yanzu saboda ba lokaci, ita Kwankwasiya ba ta da matsalar tsaye da ɗan takara. Kana ga waye zai iya cike gurbin Gwarzo a nan APC? shine
Ai akwai zaɓi da yawa. Idan Kwankwaso ya ga dama ya baiwa deputy gwamna Kwamar Aminu Salamun Gwarzo, na yi imani in dai zaɓe za a yi ga Kano, zai defeat ɗin Abba a Gwale, ba wai a Gwarza ba, ba wai a local government ɗin a mahaifa yadda Gawuna da aka tsaye da shi a APC, Kwankwaso ya shiga mazaɓarsa ta Gawuna ya defeating ɗin shi a Gawuna, ya shiga mazaɓarsa ta Nasarawa ya defeating ɗin shi a Nasarawa.
So bari mu je
kamar Umar da aka ji akwai Ahmed Garban Bichi, tsohon ɗan takarar gwamna, tsohon minista, shi ma na tare da Kwankwaso. Akwai waɗanda ba wai sai ba wanda aka sani ba. In Kwankwaso ya kawo wanda aka sani, to shine ya fi sauƙin fassara akan rayuwar da yayi, za a iya pretending ɗin abubuwa da yawa da ya gabatar. Amma Kwankwaso na iya kawo sabo wanda bai sani a gurin mutane ba, amma yan media Kwankwasiya a cikin awa 48 ko a cikin sati ɗaya zai zama sananne ga Kano gaba ɗaya, kuma zai zama sananne ga Najeriya. Saboda haka duk wanda ya kawo, inda tsarin Kwankwasiya ne ya kawo shi, na tabbatar Zai lashe zaɓe a Kano a local government 44.
zai lashe zaɓe. To, Allah ya nuna mana lokacin wanda shine babba. Ina ga ba sai mun tafi hutun takaitaccen lokaci ba saboda yanayin lokacin.
A bakin ki da
Bari mu fara daga layukan waya.
A'a, ba ni da shi.
Masu kallon mu za ku iya shigowa kamar yadda nake ganin kiraye-kirayen suna shigowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, Abu Oga mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
Umar Barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina ma abokiyar aikinka fatan alheri da fatan tawaye gari cikin ƙoshin lafiya. Ina ma abokina Sunusi Dan Alhaji barka da zuwa wannan gida, Allah kuma da shi gida lafiya.
To, amin, amin.
Wata kan ni ma zan je kai tsaye akan magana canza shiga da Abba Kabir Yusuf yayi. Lallai babu shakka, duk da yake mu muna da bambancin jam'iyya, muna da bambancin jam'iyya kuma da jiha. To amma lallai Abba Kabir Yusuf- Na?
Kai a ɗan Kwankwasiya ne ko? Kai dan Kwankwasiya ne ai.
Eh, ni dan Kwankwasiya ne, amma ba jihar mu ɗaya da su ba. Kaga wannan yaƙin na cikin jihar Kano ne, amma lalle Abba Kabir Yusuf gaskiya mu dai ya ɓata mana rai, duba ga cewar mu muna jihar Katsina, amma wannan jam'iyya tasu da ta kafa wannan mulki, duk lokacin da muka kalle ta muna jin daɗin cewa wannan jam'iyya ce ta adawa kuma tana yin abin da ya dace kuma tana yin aikace aikace. Amma kuma duk lokacin da aka ce ga jagora ya zo ya kamo hannunka, ya sha wahala kafa mulki ba, ko da kansila ka tsaya, ko da kansila ka tsaya fa akwai wahala fa, akwai wahalu da daman gaske. Amma ka zo ka kafa gwamnatin gabaki ɗaya kuma a ce waɗanda suke adawa da kai a wannan gwamnatin su kullum ba dare ba rana aka yi ta shari'a, aka yi ta ba ta irin ɓacin da ba shiga ba, a ce kuma gabaki ɗaya lokaci guda ka ɗauke kanka ka kai ma 'yan adawa da kuke adawa da su, ka ce to me kake, me ka hanga a gurin su, me kake tunani? To amma shi Abba Kabir Yusuf shi yana ganin wannan shine mafitarsa, amma tsakanin Allah ya ɓata mu jagoran Kwankwasiya rai da kuma dukkanin 'yan Kwankwasiya rai. Ba da daɗin wannan ficewa tashi ba, domin ya ɗauki wani ƙarfin wani mulki ya tafi ya je ya kai ma 'yan abokin adawa su inda suka yaƙe su, wanda inda din ta wa'inda mutanen ne, to shi Abba Kabir Yusuf ma da ma bai zama gwamnan jihar Kano ba. Duk wanda ya ga Abba Kabir Yusuf lallai a cikin kashi 100, kashi 99 Kwankwaso shi ya ɗora shi, kuma da cikin ikon Allah kuma Allah ya bashi wannan mulkin. To ya kamata ko ba komi ya tsaya ya mishi biyayya, shi ma wannan abin shi ma can gaba zai iya samun wanda zai iya mai shi biyayya.
To, muna godiya da wannan ra'ayi naka.
Allah ya koma mana da bako lafiya.
To, Allahumma
Tashi lafiya daga Oga Abu daga jihar Kaduna.
To, ra'ayi riga. Su ya ce sun ya bata musu rai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, bismillah, da wa muke tare?
Sufiyanu Sama'ila, ƙaramar hukumar Kubau.
Wane?
Sufiyanu Sama'ila.
Ok, Safiyanu.
Barka da shigowa, Safiya.
Mutanen kuma barka da safiya.
Yan gwambar kai da abokin aiki da kai da abokin aikin ko na muku barka da aiki.
To madalla.
Da babban aboki na Sunusi Dan Alhaji.
To bismillah, muna jin ka.
Ina godiya.
Kai ma an bata ma rai ko?
Nene?
Na ce kai ma an bata ma ran ne?
Eh to, an bata mu da rai mana, saboda magana ta gaskiya. Ina jihar Kaduna State kuma, amma duk 'yan siyasar Najeriya babu ɗan siyasar da ya shiga raina irin Kwankwaso. Allah ya sa mun san shi a raina, wannan abu ne na gaskiya. Amma duk da hakan Kwankwaso da laifi, ni ba zan tsoron faɗi gaskiya a kan shi ba.
Yawwa, to.
Sannan a gurguje, saboda yana lokaci, ina goyon bayan Sunusi da Alhaji akan maganganu ne guda biyu.
Bismillah,
Magana ta farko dai, maganar cewa siyasan Kano kalanta daban ne. Komai ƙarfin gwamnatin ka, Kano suna iya canza gwamnati ko kana so ko ba ka so. Na da wannan maganar nashi. Domin mun gani lokacin PDP na da fawa ta Kwankwaso ta a ɗaya su kawo da shi su kawo Ibrahim Shekarau. To amma kaga wani dalili ya sa Allah ya sa je ko mulkin ya dawo. Sannan kuma wannan jam'iyyar tana da ƙarfin ta, aka tsayar da abu ya ci zaɓe a wancan karan, a yi wasu dabaru aka da shi, aka kuma tsaye da shi kuma shi. To ni ma ina goyon ba su sa, ina tabbacin duk wanda aka biyar, wallahi ni ma ba na shakkun ba za su kuma in dai kawai kwata da ƙarfin tsiya, amma in dai mutane za su iya zaɓa, za su zaɓa.
To Allah kyauta.
Ta garwa da ƙuraren da ya ɓaci dai, muna fatan daga ƙarshe a yi haƙuri da Allah, daga ƙarshe wannan komawa nasu Allah sa ya zama dalilin sulhun zaman lafiya na a siyasance a jihar Kano da masarautar In ya zo ma mutanen Kano haka, to muna taya ta murna.
To amin, amin.
Na gode, sai an jima. Kuma a ma babban abokina, ina gaisuwa sosai.
To, madalla.
Na gode. Masha Allah.
Eh, dan Kwankwasiya ba. Salamu alaikum. Kana jin mu kuwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku da ƙoƙari. Gaskiya ina yaba wannan na cikin naku nan, ya faɗa ra'ayin kusan duk kowa yake gaya abin da ke faruwa a Kano.
To.
Wato Najeriya gaba ɗaya.
Amma da wa muke tare?
Siyasa ka gane kamar Bauchi.
Eh, nace da wa muke tare kafin ka ci gaba.
Kuna magana da Hussein Anas daga nan Maiduguri.
Daga Maiduguri, to Usaini, barka da shigo.
Hussein Anas. Wato duk Najeriya banda zaka samu ke siyasa mai tsafta kamar Kano da Bauchi. Abinda Abba gida yi, wallahi tallahi ya nuna kansa shi butulu ne.
To.
Kuma zai san Allah sai ya nuna masa kuma. Bakin ciki ko ta ina ya yi wa kansa wannan abu.
Ana zargin cewa fa an danne shi ne sosai, ba a bashi dama a matsayinsa na gwamna ya taka rawa sosai.
Ya ce wallahi ko suna ji shi, wallahi cewa ya ɗauki Abba kamar ɗan shi Mustapha, kamar ɗansa Mustapha ɗauke shi wallahi. Har ya kira Sanato Rufai Sani Hanga, ya ce me ya faruwa ne, ku je ku same shi. Kamar akwai abin da aka yi masa, ku je ku same shi. Na neme shi ba ya ɗaukan wayata. Na ce ina son ganin sa kuma ya gin gansa. Saboda ku je, me yake samu, me yake damun sa? Ya ce cewa yake na ɗauke shi Abba kamar ɗana Mustapha. Ai ko amana kenan wallahi da ƙarshe za a yi wannan zamanin. Kuma wallahi Allah sai ya gwada mai. Bakin ciki ba kai malam na suke da ya riga da ra'ayin ba gaba ka gama komai, ka gama da komai, kuma Allah sai ya nuna mai.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga kuma wani mai kiran na. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Umar tare da aboki aiki da babban bako na muku barka da safiya.
To dan Hausa, barka da shigowa.
Wato alhamdulillah, babban bako ya shirya, Allah saka mashi da alkhairi.
To amin.
Magana na gaskiya, ina tare da shi a maganan shugaban kasa. Tsakani da Allah, mutanen da ya je da su, ko da tsari ne na ƙasa, in ni ina tare da shugaban ƙasar Najeriya a cikin wannan convoy nashi, ko da ina ciki a ce tsari ne cewa ƙasar da ka je su ne za su ba ku kayan da za ku sa. Wallahi muddin shugaban ƙasar mu yayi wanka ya fito, zan ce wallahi waɗannan kayan ba za su ba.
Gaskiya.
Dole ne sai mun cire su mun sa namu. A tun nan wurin na tada wannan tsarin. Amma su sun nuna ma su sani wa ko muna ada ko da kana adawa shugaban kasa naka ne, suna ci mana mutunci. Saboda mu abin da muka samu fahimta, duk shugaban kasa duk inda ya to muna so na kowace kasa kwarjini. Wallahi idan za a kai shi Saudiya, muna so sarkin Saudiya kwarjini. A samu fahimta. Amma ta yadda za ku bari shugaban ƙasar mu wani tsari da gwanjo saboda Allah ya
A'a, wannan kayan ne gwanjo dan
Aba Alhaji Umar.
Hannun shi ba ya shige nan ba.
Ta ina ne aka raba shi da gwanjo wannan tsarin da
Akwai sanyi ne, in ji Adama, a Turkiya.
Ya ce wannan mu bai Ko sana yi ba.
Sanyi ne buga shi. Sanyi ne buga shi.
To alhamdulillah, sai Alhaji Umar, sai maganar Sunusi. Ina ganin Sunusi gaskiya ba halattaccen ɗan jam'iyyar APC ba ne.
Dan Hausa, ni dan Najeriya ne fa.
A shi na ba dan Najeriya ba kai Sunusi ba ka zama halattaccen jam'iyyar ɗan APC ba.
A kusan APC
Har yanzu bari ka ji, har yanzu wannan tsahin na jan hula bai sake ka ba. Don inda ya sake ka ba ka nuna cewa wai Abba ba zai ci zaɓe ba. To ni ina so Allah sa a ce an ɗaga zaɓen jihar Kano, mu yi namu rana guda da za a ƙara yin naku da ba sai na zo mun kama gudunmuwa 100% kuma za mu tabbatar maka da Abba Kabiru shine gwamnan jihar Kano.
Idan aka kada shi, me za in aka kada shi, me tukuicin ka? In an kada shi, in an kada Abba Kabir Yusuf, me za ka kawo Kaftan TV a aji a matsayin shaida cewa ka da tabbata Abba zai ci zaɓe?
To ka bari wata Allah bai wannan magana tun da akwai sauran lokaci. Ni in Allah da zan sa abin da zan sa ya haka da Abba Kabiru Yusuf kuma kai ne zan ba kafin wannan lokacin. Sannan kuma kamar yadda kake so ka gwamnati kanka, ban mu yadda da tallar da kake maka ba, ka zo ka sai hili a Kaftan, ka nuna kwarjininka, ka nuna jama'arka, ka ce kana iya tsaya takarar gwamnan jihar Kano. Mu haka muka yi so. Wanga hili namu ne, ba mu so ka faɗa mana ra'ayinka da kana iya zuwa kai zaɓe. Ka dawo da babban daban, ka sai hili ka
Hausa dai ya
To amma ɗan Hausa, kafin ka sauka, na san dai ka bar jam'iyyar PDP.
Na'am. Eh.
To wace jam'iyya ka koma?
APC.
Saboda kana ji Alhaji Umar, saboda nufi Alhaji, ni APC zan koma saboda wani ya koma APC kuma shi yana ciki yana ganin ba a yi daidai ba. To ni APC zan koma.
To za ka daina zagin Tinubu kenan ka koma.
Muna welcome ɗinka.
Za ka daina zagin Tinubu kenan. Dan Hausa zai iya daina zagin Tinubu ko Adama?
Gaskiya.
Ya ce saboda kai zai koma jam'iyyar APC. To muna so mu ƙara kiraye-kiraye ko guda biyu ko uku sai mu naɗe Eh, ko mu Eh, bari to mu ƙara biyu.
Ko kuma mai ɗauraya ko Malam Umar. Inda da ɗauraya yayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban yaya, barka da asuba.
To Malam Mu'azu, barka da shigowa.
Haka muna wa ɗan Alhaji barka da zuwa da abokiyar aiki.
To madalla, ya sanyin Plateau?
Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah. Yau babban yaya, gaskiya mun ji kanin jaridu, Allah ya saka muku da alkhairi.
Bismillah. To amin amin.
Amma ba zan tafi kai tsaye ga maganar tuntuɓan da jiya shugabanmu Bola Ahmed Tinubu ya samu.
To.
Wanda wannan tuntuɓe gaskiya mun nuna ɓacin ranmu kuma ba mu ji daɗi ba, don shugaba shugaba ne. Kuma amma tsakani da Allah fa, in ɓera da sata da dawa da waye.
Gaskiya.
Wato Malam Umar Gombe, ban taɓa sanin daraja ma da ɗaukaka irin ta manyan kaya ba sai a kai ajiya. Wato jiya da na ga shugabanmu da wannan kayan, tsakani da Allah ni karan kaina na ci kunya. Wallahi yau a ce kansila ka da zai wakilce ka ka ganshi da wa'annan shigar. Ka san ba ɗaukaka, ka san ba
Ba kwarjinin mulki.
Idan ka ɗauko su Sardauna, ka ɗauko Tafawa Balewa, yau mutanen nan darajar su ta ɗagu ne. Idan suka je ƙasashen Turawa gurin masu jajayen kunnuwan nan, za ka gansu da rawaninsu, za ka gansu har da alkyabbarsu. Amma tsakani da Allah wannan shiga da Bola Ahmed Tinubu ya yi, tsakani da Allah wa duk wani ɗan Najeriya mai ganin shugaban shi ya wuce gaba ya biyo shi a baya abun kunya ne.
Bata yi ba.
To amma kiran mu ga shugaba da makarraban shi su dinga ba wa shugabanni shawara in sun je gurare daban me ya kamata su yi, domin shugaban tunda in mun ga haka ne to shugaba ya kamata ya dan koma gefe ya huta. Amma in Allah ya da ƙarfin Allah ba da ƙarfin mu ba, da ikon Allah 2027 za mu yi zaɓe domin mu kawar da shi ya koma gefe ya huta, ya lura da iyalan shi da kyau. Ranka da fatan za a tashi.
Kai, wai ya lura da iyalansa da kyau. To ai an fi kula da su yanzu da kyau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To muna tare da kai.
Eh, kana magana da Mu'azu Habibu.
Mu'azu.
Ina magana daga Soba Local Government, kamar ƙaramar hukumar Igabi, Kaduna State.
To barka da shigowa, Mu'azu.
Ina mu kana fata alheri. Kai, kana da alama ba su ji daɗin wannan abun na Abba ba.
To haka ne.
Mu za mu fata alheri, Allah sa haka shi ne mafi alheri.
Eh, amma Kanawa ko Kwankwasiya kake magana?
To, ya sauka, ya sai ya bambance mana.
Gari mu ɗan yi sharhi, Malam Umar, tunda
Eh, ba bari za mu baka mintuna 7 da za ka yi sharhi. Bari mu ɗau kira biyu, ina ganin ko Adama.
To.
Amma ga kuma
A ɗauki uku saboda ba na son a bashi lokaci da yawa.
A samu wata mace dai guda ɗaya haka.
Kar a bashi lokaci da yawa.
Ba a son kar a bashi lokaci da yawa.
To ai
Saboda faɗin gaskiya, wato su da mata ba son ka faɗi gaskiya ba, Hajiya Adama.
Kiran kamar ya ja.
Hajiya Salamatu.
To, kiraye-kirayen sun ɗan samu Tsaiko, wanda kuma na so mu ƙara samun ra'ayoyi kaɗan, amma shikenan, bari mu sakar ma filin dan mu abin nan.
Ko network ya tsaya.
Adama ta ce kar a baka lokaci da yawa.
Kasan su mata da yawa suna da ra'ayin a faɗi abin da za a ji daɗi, ita kuma gaskiya in aka bi ta ne ake jin daɗin, amma da an bijire mata kuma sai ka ga. Amma dai babban fatan da nake shine Abba Kabir Yusuf, shekara 1 da ta rage mashi da watanni, wanda na tabbata zai karɓi hukuncin da aka yanke masa a zuciyar mutanen Kano, saboda inda Kano suke so ai Kwankwaso ya canza jam'iyya, Malam Umar. Wato ku fahimce ni, ba wani nike so ko wani ne ba na so ba. In an tafi Kano, Kano ce nike so.
To amma da Allah bari a yi mana ahuwa mana mu amsa wannan. Assalamu alaikum. Bari mu amsa kiran abin nan ɗaya sai ka ci gaba. Kana jin mu?
Alai Malam Umar, barka da kwana.
Yawa,
Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar.
To a gurguje da Allah, saboda mun fara da naɗe
Malam Umar Gombe ya koma gida.
Kai da ɗan Alhaji da Haji Adamu daga alkhairi.
To madalla.
Mun gode.
Lallai Malam Umar, ni dai da farko da shi Abba ɗan Najeriya ne, kuma ina masa fatan alkhairi.
To na'am.
Yawa, ya nuna mana shi cikakken ɗan Najeriya ne.
Kamar ya?
Yawa, kaga cikakken ɗan Najeriya so so ne, amma son kai yafi.
To.
Kaga ya nuna wa duniya kasuwar buƙata, lalle kasuwar buƙata ce.
Na'am.
Bukatar shi bata biya.
Daidai a nan.
Ya yi daidai ba?
Ya to ya tafi don cimma manufansa ne, ba cimma manufan jama'a ba.
Ha'a. To.
Kaga wannan a nan ɓangaren ya yi daidai, don duk wanda kaga ya tsallaka daga can zuwa can, to kasuwar buƙata ce. Sannan ko ni Malam Umar, abinda nake guje wa jam'iyyar APC, kaga yadda ta cika ta batsan nan, take da gwamnoni kusan 31 ko? Ko 30?
30, 29 ne ko 30?
A 30 ne yanzu. A 29 ne, 29.
To kaga fa duk wanda ya tsallako, Malam Umar, kasuwar buƙata ce ta tsallako da shi.
Haka ne.
Matuƙar kuma buƙatar nan fa bata samu ba, karin mu cire rai da cewa mutum zai koma gunda zai samu biyan buƙata. To yanda ta bada mamaki na kuma tana iya bada mamaki in ta tashi tarwatsewa. Dan yanzu da sun yi election, kowa ya ga ina ya dosa. Da fa kakar rorewa kuma a sake fita yayi. Sannan kuma batun maganan shi shugaban kasa da ya saka wannan kaya, to ai kaga in banda ma Allah ya sa tuntuɓe nan, bara ma ka gane waye bane.
Gaskiya. Allah ma albarka, Malam Bashir.
Saboda ya aje da su, amma da ya sako jamfansa da wannan hulan nasa da ya saba sakawa.
Eh, da ya
Saba hula.
An ka ce ga can shugaban kasanka, kuma za ka yi alfahari da haka, ko su 'yan kasan sai su rinka cewa wannan ka shugaban kasan ina ne. Amma
To Alhaji Bashir, saboda yanayin lokaci, saboda yanayin lokaci yau, to madalla, to madalla.
Kaɗai ne bayan
To ni a sha bai buga bayan Abba ba. Ai zagi ne, Malam Umar. Ai kin san zagi kwa da yake nashi.
Ka san ni ba cika gane karin magana ba.
Ai sai Hausa ce. Yawwa. Malam Umar, da abin da zaman lafiya bai haka ba, ina ganin tashi hankali ba zai baka shi ba. Abba fa buƙata shi ta biya a haka inda ke din fa a cikin biyan buƙata ne. Ina fatan ka fahimta, Malam Umar. Wato da an zo lokacin da aka hana Abba Kabir Yusuf takara a NNPP misali, kamar yadda aka yi wa Ambode, kaga Ambode dan halak ne a jihar Lagos, an hana ya takara amma ya zauna.
Bai tafi ba.
Bai tafi ba. Amma Obaseki da Oshiomhole a jihar Edo ya hana ya takara a APC, sai ya tafi PDP, kuma Allah ya sa ya ci zaɓen sa. Ka fahimci ni, Malam Umar?
Ba iri ɗaya bane,
A'a, ina ga ai na ci da an hana ya takara a Kwankwasiya, idan mutane su tausaya masa.
Haka ne. Amma saboda Allah, Abba din bai ƙoƙari ba. Ai ya bi Kwankwaso.
Ai wannan Kwankwaso ne. To ai dole bi shi. Ai wa zai riƙe ka, ya riƙe maka iyali, ya riƙe maka ƴaƴanka, ya taimake ka shekara 40 baka bi shi ba a duniya? Ai ko shedan zai bi. Ai shi misali nake baka fa, mutum ko zuciyar shedan garai zai biye dai, daga ƙarshe halin shi zai bayyana shi. Ina fatan ka fahimci, Malam Umar. Dukkan alheri a duniyar Abba Kwankwaso ne shekarar shi 40 da wani abu a cikin shekarun 60 Abba, sama da shekara sama da kashi 80 na rayuwar Abba Kwankwaso Ya fi mahaifin Abba zama da Abba. Yarintar Abba mahaifinsa ya sani, amma girman Abba tun daga ɗan shekara 17 zuwa yau a hannun Kwankwasa yake. Wannan mutumin uba ne. Idan Kwankwasa ya fushi da Abba ko ya ma Abba baki, yadda mahaifin shi zai kama shi, haka bakin Kwankwasa zai kama shi. Duk wanda ya maka alheri ya gina rayuwarka ya zama uba har abada.
To amma ana sa ran kamar shi Kwankwason zai iya dawowa jam'iyyar APC.
Na gani a BBC an tambaye shi. Na gani a BBC an tambaye shi. Malam Umar. Eh, ai siyasa ce. Na gani an tambaye Kwankwasa a BBC yau ɗin nan. Ake tambaye shi, a to ya sirikin ka ne na auren yarka, wannan abin ba zai iya taba alakar ba? Ita to ai da farko muke gani, ba mu san me zai faru ba. Wannan din ma da yake faruwa baka san abin da zai faru ba.
Haka yake.
So da haka duk mutumin da ka gina har ka bashi yarka.
Amma an ce ba ta cikinsa ba ce ko?
To ya cikin waye?
An ce shi ya riƙe ta dai ko, amma
Ai dai ya ce gurin Kwankwasa dai. Ai Na zo samu ya a gidanka, Malam Umar, na kawo wani ya aura, ai kaga sirki ne kai.
Kamar ya ce.
Misali fa nake baka.
Isa ba kai misali da kanka ba, ko kana tsoron?
To na yi misali da ke ajiye Adama, duk wanda ya aure yaki, duk wanda ya aure yaki ba sarkin ki ba ne. Ha, to misali nake baka, ka gane Malam Umar. Saboda haka ni a fahimta irin tawa, masana'ar al'umma, akwai inda mutanen Kano suke son Abba ya fita. Na tabbata abin da za a yi masa da solidarity da za a yi masa ba irin wannan ba ne. Ai Kwankwasa canza jam'iyya, Kwankwasa ne gwamnan farko a Kano yana kan kujerar gwamna. Ai Rimi ya canza shi ma, ko da ke Rimi ya bi PRP ya ɗauko NPP ko ta Inyamurai makamanta ba.
Haka dai ƙwarai.
Misali, amma da ya canza ɗin, canjin ya zama masa irin duk abin da za a yi wa Abba, ko a ce Abba na ƙoƙari ko Abba na tashi, bai yi irin Rimi ba. Cin amana, yankan baya ne. To ƙarshen sa shine nadama da tabewa. Shi Abba Kabir Yusuf ba ya faɗa zaɓe ne kawai zai yi ba, lalata siyasar sa yayi, kariya ɗinsa ce ya ɗiba ya
Amma dan Alhaji, baka da tabbacin zai faɗi fa, saboda gwamna ne fa mai ci. Yawanci gwamnoni ko kuma a shugaban kasa inda yana kai.
Ba gwamna ya kayan ba shi Ba gwamnatin da ke kai ya kayan ba shi Abban. Ai ƙuri'a ita ce ta ɗaya. Mu muna so ku fahimta.
Amma gwamnatin da ya kada ai ba zarcewa take.
Ba APC ba ce?
Ba amma
Ba gwamnatin APC ba ce?
Ba ta zarce ba ce.
ba zarcewa take yi ba.
Yawwa.
To bai kaɗe ta 2019 ba?
Amma ba a bashi ba.
Eh, ai wannan bayarwa daban fa, amma zaɓen ai nake maka magana. Ai ni ta nake jimana ta nake za a ci zaɓe.
Amma zai wuya a kada shi gaskiya, tunda gwamna
Haji Adama, Malam Umar, kafin ka aji, ba fa Abba nake ki ko nake goyon bayan wanda
Tunda yanzu kai da Adama ce rigimar, sai ku bari in mun sauka sai ku ci
Sharhi nake, Hajiya Adama, ki fahimta. Da Malam Umar, Hajiya Adama, na suke fahimta cewa ne za a zaɓi wanda kuma zai kawo. Cin ka zama gwamna wannan Allah kaɗai ke da shi, amma zaɓe za a zaɓi wanda ya za a zaɓi wanda duk za su kara da Abba a tsarin Kwankwasiya zai samu ƙuri'a da goyon baya da albarkar Kwankwaso. Shi yanzu Abba ai ya rasa albarkar Kanawa, ya rasa albarkar Kano, ya rasa albarkar Kwankwaso.
Kanawa ko 'yan Kwankwasiya?
To ai su ne Kano, su ne Kano.
Kana jam'iyya.
To so kawo shi zama gwamnan Kano ba, da babu Kwankwasiya zai zama gwamnan Kano? Ai su ne dai gwamnan. Ai shi Abba Kanawa shi Kwankwasiya ne, Kanawan shi su suka kawo shi ai.
Amma Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamnan nan ba Kwankwaso, Ganduje ya yi gwamnan nan a Kano ba Kwankwaso.
Injiwa. Injiwa?
To.
Kai yanzu Malam Umar, in ka zare Kwankwasa a jikin Abba.
So yanzu Kwankwasa shine Kano ne kake so ka ce?
A siyasa ba shi Allah ya Mu Malam Umar, ba za mu taɓa jayayya da abin da Allah ya kaddara ba.
To ba damuwa, Za mu gayyace ka gobe a shirin tattaunawa.
Tasirin Kwankwaso da Malam Umar, da To.
Tsaya dai. Za mu gayyace ka a shirin tattaunawa gobe, sai mu tattauna, amma a jam'iyyance.
To kuma To ba matsala. Jam'iyya ai wannan ma ka gane Malam Umar, mu a jam'iyyar dambarwar Kano a cikinta na tashi, a cikinta na girma. Na san abubuwa da yawa da ba kowa ne in bai shiga harkar siyasa tsawon shekara 20 ta Kano ba zai ma gane me muke faɗa. Wani ai jin me yake yi.
To shikenan, ba damuwa, lokaci.
Sanda muke cewa Abba zai ci zaɓe a gwamnan Kano, Malam Umar, kai kanka baka yadda ba.
Adama, ina ga ya kamata ki naɗe
Malam Umar, ka ga ma saurare. Malam Umar, ka ga ma saurare, lokacin da muke cewa Abba zai defeating ɗin Gawuna, zai zama gwamnan Kano, da yawa mutane ba su yadda ba, amma hakan ne ya faru.
To haka yake, masu kallon mu duka duka anan zamu naɗe tabarmar shirin. A madadin bakon namu, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, da kuma abokiyar aiki Adama Garba Kaugama, Sai kuma Mr.
Yar Jigawa.
Obed da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku. A madadin Mr. Ruben Okala, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wani lafiya, ma'asala.